'Yar bautar ƙasa, littafi na shida. Rubutawa Zara Muhammad Muhammad Sirbazo, ni kuma mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. A littafi da ya gabata, mun kwana ne daidai inda yau dukan Abuja ta yi wa Najib zafi, don haka shiryawa ya yi nufi garin Kaduna gurin Kabir ko zai ji daɗi. A lokacin da ya isa Kaduna, nan take tsinci kanshi da buƙatar zuwa gidan su Salma. Yana isa ya ci sa'a babanta na nan, don haka gurin shi ya nufa kai tsaye, duk da dai sauyawan gidan da aka yi abin ya ba shi mamaki. To farko kenan cikin littafi na shidan ɗin. A ci gaba da labarin namu. Baban Salma bai gane Najib ba kwata-kwata sai da ya gabatar da kanshi. Da sauri ya jawo shi ya rungume shi tare da duba shi da ke yake cewar, "Haba Najibullah, na yi ta neman ka, na jima ina son ganin ka, amma Allah bai nufa za mu haɗu ba sai yanzu. Ya na ganka haka, ciwo kai ne duka bi ka lalace haka?" Kuka Najib ya fashe da shi tare da durƙusawa ya rungume kafan baban Salma yana neman gafaran shi bisa abin da ya mishi na rashin kunyar da ya masa. Dariya baban Salma ya ce, "Haba Najibullah, ai baka mini komai ba, baka min laifi ba. A lokacin da har na yi wannan ma fushin da na yi ne da kai ne, raina ne ya ɓaci. Amma a halin yanzu bana tare da ɓacin rai, na jima da yafe maka ai tuntuni, komai ya wuce. Tashi mu shige cikin gida." Har cikin gida ya shigar da shi gurin mahaifiyar Salma tare da sahabiyayenta, da ƙyar su ma suka amince suka yafe mishi. Daga nan Najib ya buƙaci a haɗa shi da Salma, ita ma ya bata haƙuri cikin ɓacin rai. Wayo Allah, cikin fara'a mahaifin Salma ya ce, "Allah sarki, ai sai dai kai haƙuri Najibullah, yau shekara guda kenan da auren Salma. Ta yi aure tana gidan mijinta." Jiri ne ya kwashe shi, kansa an kara sai ga Najibullah ya zube a ƙasa sumamme a gigita suka ɗebo ruwa. Bayan dogon lokaci ne suka yayyafa masa ruwa, bai jima ba ya dawo cikin nutsuwarsa inda ya fashe musu da gunjin kuka tamkar ƙaramin yaro. Ya riƙe kafan mahaifin Salma yana ba shi haƙuri. "Baba, me yasa zaka aurar da Salma? Me yasa kai min haka? Me yasa zaka raba ni da ita?" Tambayar da ta bashi mamaki da dariya kenan ya ce, "Haba yaro, ai Najibullah, Salma ta isa aure, shi yasa na aurar da ita. Domin kuwa ko da kalanda ce ita a gare ni, to wata rana zan gaji da kallonta na ƙona ko na yaga." Najibullah kasa magana ya cikin fushi ya miƙe ba tare da ya ƙara sauraron su ba. Duk da kiran da baba yake mishi bai waiwayo ba, ya shige motar sa ya tada ita ya nufi gidan Kabir. Tafiya yake inda yana isa unguwan ya kira Kabir ya ce mishi gashi nan zai zo gidan shi yanzun nan. Kabir ya firgita matuƙa da jin lallai kan ga Najib a inda yake. Kafin ya yi wani yunƙuri ma ya iso gidan ɗin yana masa nokin. Jin nokin da yake karewa ne yasa ya tabbatar da lallai kan Najib ne iso. Ya buɗe masa ƙofa, yana shigowa ko ya rungume Kabir ya fashe mai da kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Lallashin shi yake ya ja shi zuwa falo suka zauna a cikin wurin ɗin kuwa Najib kuka yake yana faɗa masa, "Kabir, iyayen Salma sun cuce ni, sun aura wa wani Salma ta. Ina zan sa rayuwata?" Yayi maganarsa cikin matsanancin kuka da yake cinsa har ƙarƙashin ransa. A daidai lokacin da Salma ta fito domin shigowa falo saboda jin sautin kukan da ta yi, sanye take a cikin wani irin kaya, riga da wando ne wanda ya kasance tirikwata, ta yi matuƙar kyau. Har ta shigo falon ba su ankara da ita ba. Najib ne ya fara ɗago kanshi a razane, ya fara jiyo ƙamshin turaren Salma lokacin da ya go ido da ido suka yi da shi da ita. A zabure ya miƙe ya nufo gare ta, ja da baya ta yi da sauri. Kabir ya ce, "Kar ka kuskura ka yi gangancin taɓa min matata." Ya faɗi haka lokacin da ya ƙarisa ya rungumo Salma a jikin shi, ita kuma sai wani ƙara shigewa jikin shi take yi cikin wani irin yanayi na tsoro. Wani irin saukar mari da ya ji, Najib ne ya ɗauki Kabir da wani gigitacce kuma rikitaccen mari, sannan ya je ya shaƙo wuyarsa ya ce, "Kar ka kuskura ka sake maimaita wannan kalmar taka, kar ka kuskura ka ƙara maimaita wannan wasar a gabana, kar ka kuskura ka kira Salma da matarka." Saukan wani mari da ya ji ne shi ma a kuncinsa ya sa ya ji shi, ɗauke shi da mari aka yi lafiyayye. Wai gawa da zai yi kuwa ga Salma ce ta ɗauke shi da mari cikin ɓacin rai saboda ya mari mijinta. "Wannan shine ganganci mafi muni da zaka aikata a rayuwarka, kuma a gaba na marin mijina. Waye ubanka da zaka shigo har gidanmu ka ce zaka ci mana mutunci ka daki mijina?" Cike da tsananin mamaki Najib yake kallon Salma, ya ma kasa magana, bakin shi sai rawa yake yi kamar wani mazari saboda mamakin yin Salma ce ta daga hannu ta mare shi. "Kina nufin Kabir shine mijin da kika aura? Kana mamaki kenan dan na aure shi?" Kabir ne ya bashi amsa tare da cewar, "Ƙwarai kuwa ni ne mijinta. Ka gama da ni duniya da lahira, ba ni da abin da zan iya yi maka shi a yanzu. Ka yi abin da ko maƙiyina ba zai yi min na ji daɗi ba. Duk wani abu da zan Da zan yi maka a yanzu ba zai taɓa goge wannan ciwon da ka sa a zuciyata ba. Bai jira abin da zai ce bai fice da gudu ya figi motar shi kamar zai tashi sama. Kabir ya bi bayan shi don ya san komai zai iya faruwa da shi inda ya fisa cikin ɓacin ran nan ya tafi. Aikan ya fito daga falon ma ya riga ya shige motar shi, ya fice da matsanancin gudu daga gidan. Da gudu Kabir ya koma cikin gida ya ɗauko nashi kin motar, shi ma ya bi shi inda ya bi bayansa da gudu. Gudu yake sosai yayin da Najib ko gaban shi baya kallo sosai saboda tsananin ɓacin rai. A haka ya iso har garin Abuja, kan junction ɗin da zai kai shi cikin Abuja, wadda Najib ya jima da sumewa a motar. Don haka Kabir gani kawai yayi motar tana tsananin gudu da yake yi ne yasa kan motar ta ƙwace masa, ya kasa riƙe kan motar ɗin. Hakan ne yasa ya ci gaba da mota ta ci gaba da yawo a kan hanya yayin da shi kuma ya sume a mota. Kabir da ya gani kawai yayi mota tana ta yawo a kan hanya, ga wata tirela kuma da ta taho wadda sun yi taho mu gama. Hakan ne yasa motar na Najib ta faɗo ƙasan gadon flyover nan, wadda ƙasanta ma wata titi ce daban, wadda a daidai lokacin wata babbar mota ma ta taho ta yi tafiyar yaji da motar Najib, wadda ta wantakalar da ita gefen titi. Ihun da Kabir ya sa da wani uban birki da ya taka iya ƙarfinsa ne ya fito, ko kashe motar bai yi ba, da gudu zai diro ƙasan gadon. Jama'a suka riƙe shi ba tare da ya ankare da inda yake ba shi ma. Da ƙyar suka ciro Najib daga cikin motar saboda yadda ta lalace. Daga gani ba sai an faɗa muku babu alamun rai a tattare da shi ba, saboda yadda aka samu aka ciro shi daga motar da ke. Emergency aka tafi da gawar Najib wacce ke ta faman zub da jini ta ko'ina a jikin shi. Kabir banda ihu babu abin da yake inda ya fice daga hayyacinsa. Likitoci ne suka haɗu kan gawar Najib. Bincike suke, cikin ikon Allah suka ji hakika da sauran rai a jikin shi. Da sauri suka jona mishi kayan aiki, suka fara ƙoƙari domin ceto ran shi, inda cikin nasara bugawan zuciyar shi ya dawo, amma dai da saura a jiki. Sauri saurin da yake bugawa ne yasa suka tabbatar hakika da matsala. Alamar da ke nuna musu cewar zuciyar shi ta samu matsala kenan. Awanni 3 likitocin nan suka shafe a kan shi ko bugun zuciyar shi zai dawo daidai, amma abin ya gagara. Duk wani abin da suka sani a harkan su na likitanci sun yi mishi, abu ya ci tura, sai ma karuwa da yake. Gwaje-gwajen da suka shiga yi masa domin su samo mafita, a nan ne suka fahimci abin da yake so. Zuciyarsa ta samu matsala, dole ne sai an kai ga yi masa aiki ko kuma a bashi abin da yake buƙata. Don haka da sauri suka fita wurin Kabir wadda yake ta faman kaiwa da komowa, hawaye yana ta zuba a idonsa tamkar tsohuwan famfon da ta lalace. Suna zuwa, ɗaya daga cikinsu ya ce masa, "We don't have enough time, only one hour remaining for your patient." A yanayin da yake ciki dole akwai buƙatar a samo masa abin da zuciyarsa ke buƙata, idan ba haka ba kuwa to ba sai na yi maka bayani ba. You are free to bring it now because that is the only solution to save his life. Tun da likitan nan ya fara magana, Kabir yake gyaɗa kansa tamkar wani ƙadangare jankai. Yana gama sanarwa kuwa sauraron sa ya juya da wani mahaukacin gudu ya tada motar shi, ko murfinta bai jira ya rufe bai bincike da matsanancin gudu ya fita. A hanya ne ya samu ya rufe murfin motar din. Cikin mintuna 10 ne ya iso da shi gidan shi. Ko fita bai daga motar ba, da gudu yana zuwa ko kashe ta bai faɗa cikin gida. A falo ya samu Salma da take ta kuka, fuskanta yayi jajir saboda tsabar kuka. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Ya kashe kanshi ko? Don Allah ka sanar da ni me ya same shi, a wani hali yake ciki? Jikina na bani cewar wani mummunan abu ya sami doktor na ko?" Magana take cikin wani irin yanayi tana kuka tare da nuna zuciyanta da take jin wani irin yanayi da fargaba. Jawo ta yi da ƙarfi yana shirin ficewa da ita daga gidan ba tare da ya saurari me za ta je ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi domin ta koma ta yi shirin da za ta fita. "Ina kake so ka kai ni kuma?" Hawaye yake zuba daga idanun Kabir tamkar ruwa. "Gurin Najib zan kai ki." "A matsayina nawa? A matsayinsa nawa kuma da zan je gurin shi?" "Salma, Najib yana matuƙar son ki, kuma ke ma na tabbatar kina son shi. Kar mu tsaya dogon jayayya a halin yanzu, awa guda ta rage min kafin har mu iya ceto rayuwarsa. Kar ki sa na rasa abokina kuma aminina. Idan har kika yi gangancin da wani abu ya same shi, to ki tabbata ba zan yafe wa kaina ba, kamar yadda ina da tabbaci ba zan taɓa ƙyale ki a raye ba.
Kan ya gama magana ma ta juya ta nufi cikin ɗaki tare da cewar, ka gyara kalamanka, ba na son Najib a yanzu. Son shi ya riga ya fita daga raina. Idan da abin da nake ji akan Najib bai wuce tausayinsa ba. Mahaukaciyar ina ce ni da zan so mutumin da bai san mutuncin iyayena ba bare nawa? Ƙarya kike yi Salma, wallahi kina son Najib. Kullum da son shi kike kwana kina tashi. Kina tunani ban san me kike cikin dare ba ne? Najib yana cikin halin mutuwa ko rayuwa, yana buƙatar ki a kusa da shi a yanzu. Idan za ki iya taimakawa mu tafi. Kabir, na fahimci baka san darajar auren da yake kaina ba, wannan dalili yasa kake min zancen na tafi wurin wani ƙaton banza. Salma, ni nake auren ki fa, ba wai wani abu ba. Ni fa na aure ki, kuma ni ne mijinki, ni kuma nake miki umarnin ki je inda na umarce ki. Ba na aure ki don ina son ki ba, na aure ki ne saboda tsoron kar wani ya zo ya aure ki a lokacin da Najib ya dawo hankalinsa ya waiwaye ki kuma ya rasa ki. Wannan dalili yasa na aure ki. A iya zaman mu da ke tsawon shekara guda, na taɓa shiga ɗakin ki da nufin in kwanta da ke ko ne wani abu da ke na rayuwar aure wadda yau ne ranar da zai zo na ƙarshe tsakanina da ke? Komai na yi miki a kanki, na yi shi ne saboda abokina na yi miki komai. Idan dai akan aure na da ke kanki ne har yasa kike tunani ba za ki je gurin shi ba, to a yau ki sani ni Kabir na sake ki saki uku. A razane Salma take kallon shi, bakinta na rawa ta ce, "What do you mean, Kabir? Kenan kana so ka ce duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ne? Kana yi ne saboda abokinka? Kabir, ban yi maka laifin komai a rayuwa ba, me yasa zaka sake ni saki na cin mutunci da wulaƙanci? Me na yi maka? Kai da abokinka, me yasa kuke so ku ga kun jefa rayuwata cikin kunci da garare ne?" Salma kenan, akan abokina babu abin da ba zan iya yi ba, zan iya yin komai a kansa. Bana buƙatar mu ƙara minti 10 a nan. Ya yi magana ne cikin ɗaga murya yayin da ya kama jan hannunta ya sake zanta. Kwacewa take ƙoƙarin yi cikin kukan da take yi da tsawa ta ce, "Salma, ni ce Salma. To a halin yanzu babu abin da ya rage tsakanina da kai." Tun daga fitar Najib daga gidan, Salma ma kuwa take cikin wani irin yanayi har zuwa lokacin da zuciyarta ya ci gaba da bugu, har zuwa lokacin da motar shi ta yi karo da wannan babban mota har ta faɗo ƙasan gada a junction ɗin da za a ratse a yi hanyar Abuja ko a shiga Abuja, inda wata mota a ƙasa ta sake tafiya da shi. A halin yanzu Najib yana asibiti domin ceto rayuwar shi. An yi iya ƙoƙarin da za a yi, likitoci sun yi a kan shi. Numfashin shi ya dawo amma ya ƙi, bugun zuciyar shi ne kaɗai ya dawo, shi ma kuma bai daidaitu ba. Likitoci sun shaida man cewa awa ɗaya kaɗai ya rage wa Najib a duniya, matuƙar ba a kai masa abin da zuciyarsa ke muradi ba to tabbas sai dai a ɗauki gawar shi. Ke ce kaɗai abin da Najib yake so a yanzu ba tare da ya san yana son ki ba. Minti 15 yanzu ya rage a cikin awa ɗayan da likita ya bani. Na san za ki yi alfahari da cewar Najib ya ceto rayuwarki daga gidan yari, shi kuma kin yi sanadiyar tura shi lahira. Ba shi kenan ba? In hakan ya yiwu, burinki ya cika. Wani matsanancin kuka da ta fashe da shi da matsanancin gudu ta fice daga gidan. Kanta ko ɗan kwali babu, yayin da kafanta ko takalmi babu ta shige cikin motar. A guje yake biye da ita a baya, yayin da wando tirikwata ne da riga armless a jikinta. Kafin Kabir ya taso ma ta ja motar ta fice daga gidan ba tare da ta saurare shi ya shigo ba. Asibitin ɗin Garden City da ke garin Kaduna inda aka kwantar da Nazif nan ta nufa. Lokacin da Kabir ya ga ficewar mota kuwa, wata motar ya shige ya fice ya bita. Ba asibitin ya nufa ba, gidan iyayen Salma ya nufa domin ya zai sanar da su abin da ke faruwa. Ya nufi gidan su Salma. A ɓangaren Salma kuwa ta isa asibiti tana fakin, ko sai gyara motar bata yi ba ta fice daga motar ta ruga zuwa ɗakin da take da tabbacin nan za ta same shi kamar mata mahaukaciya. Dama ga gashin kanta na da tsayawa. Wata nurse ne ta taro ta tare da tambayar ta, "Nazib, Nazib kike nema?" Ai babu musu kuwa ta kai ta ƙofar ɗakin da yake ciki. Tura ƙofar ta yi da gudu ta shige cikin ɗakin da sauri. Likitocin da suke wurin suke kallon ta ba tare da sun yi mata ko da kalma ɗaya ba. Ta ƙarisa jikin gadon da Nazib ke kwance, kallon yadda aka nannaɗe shi a jikin bandeji saboda tsabar raunukan da ya ji ne Ga karayan da ya samu a ƙafarsa ta hagu, wadda duk ya ga Najib a wannan yanayi da yake ciki dole zai tausaya masa, bare kuma Salma da ta kasance masoyiyarsa. Kuka take kamar wata zararriya, hannun shi ta kama tana kiran sunan shi cikin kuka, amma ina, bai ma san tana yi ba saboda har yanzu numfashin shi bai dawo jikin shi ba. Na'urar da ke jikin shi ne ta fara alamar motsi lokacin da aka ɗiba masa ya cika. Gaba ɗaya likitocin nan sun ruɗe tare da faɗin, "Shi kenan, we lost him, we lost him." A gigice Salma ke kallon likitocin nan, dubanta ta kai fuskar Najib, da sauri ta kai fuskanta daidai fuskan shi, haɗa bakinta ta yi da nashi inda ta fara hura mishi iska a ƙoƙarinta na son ceto rayuwar shi. Bakinta na sauka kan nashi, ta ci gaba da hura mai iska. Yi take iya ƙarfinta tana gunjin kuka, hawayenta na zuba daidai fuskar shi. Tarin da Najib ya fara ne ya maida hankalin likitocin nan kansu da kuma abin da Salma ke yi ƙoƙarin yi domin ceto rayuwar shi. Da sauri suka janye ta suka sa masa oxygen a bakinsa, da ƙyar ya fara jawo numfashi. Salma sai kuka take gwanin ban tausayi. Likitoci sai a lokacin suka fahimci ciwon so ne ya kama Dr. Najib, ciwo ma mai tsanani kuwa. Shi kuwa Kabir na isa gidan su Salma bai ɓata lokaci ba, ba tare da ya rufe mota ba ya shige gida inda babanta ke zaune, shaida musu abin da ke faruwa tare da wasu dattawa da suke hira a gurin. Yana zuwa gaban shi yana haki da kuka tare da cewar, "Da Allah baba, kar ka tambaye ni dalili na na zuwa wajenka da kuma abin da zan nema a wurinka. Abu na farko dai, na saki Salma matata saki uku ba tare da na ɗora mata iddan komai ba. Halin yanzu zuwan da na yi kuma wannan na zo ne domin sanar da kai labarin abin da yake faruwa. Salma na aure ta ne saboda wasu dalilai da zan iya yi ma bayanin su ba a yanzu ba. Ta bar gidana. Najib ya zo ya san abin da ke faruwa. Ya bar gidana sanadiyar hakan ya yi hatsari, sun yi hatsarin taho mu gama tare da wasu motoci biyu. Yanzu haka yana asibiti cikin halin mutuwa ko rayuwa. Idan har baka amince ba da waɗannan masoya biyu, haƙiƙa za ka zamo cikin masu asara a rayuwa kai ma. In har ka amince masoyi ne a gare ta, to ya kamata ka yi abin da ya kamata. Masoyi ne kaɗai zai iya ceto masoyinsa daga gidan yari. Baba, ka aura wa Nazif Salma idan har ka amince da nutsuwa da kuma tarbiyya da dattako na Nazif. Ina buƙata a ɗaura musu aure yanzu. Idan babu Salma a rayuwar Nazif, to tabbas ina mai tabbatar maka da cewa sai dai mu ɗauki gawan shi a yau daga asibitin nan. Ka tausaya min da ni da amini na, ka aura masa Salma. A yanzu nake buƙata a ɗaura auren su, ga sadaki ga komai da duk abin da za a buƙata." Kan ya kai aya ma baba ya ce, "Na amince da wannan bayanin naka. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam." Sauran mutanen da ke wajen suka amsa. Hannu ya sa aljihun shi ya ciro kuɗi naira 5,000 ya miƙa wa Kabir a hannunsa tare da karɓa, hannunsa na rawa ya ce, "Ni Malam Hadi, mahaifi ga Salma, ina nema wa ɗana Najib auren Salma a gurinka." Bakin Kabir har rawa yake ya ce, "Na amince na damƙa wa ɗanka Najib auren Salma a bisa sharuɗa kamar yadda addini ya gindaya na haƙoƙi da komai da komai na aure." Nan baban Salma ya tsaya matsayin wakilin Najib, yayin da Kabir kuma ya tsaya matsayin wakilin Salma. Na baka, na amsa. Kan wani lokaci mai tsayi an ɗaura auren Najib da Salma. Kabir ya rasa bakin godiya, da gudu ya rungume baban Salma ya shige motar shi. Da sauri shi ma tare da dattawa biyun nan suka bi shi zuwa asibiti. Lokacin da suka shiga ɗakin, Salma ta a zaune kan kujera, ta kifa kanta a jikin kan ƙirjin Najib sai kuka take, hannunta riƙe da hannun shi, gashin kanta duk ya bazu a fuskansa. Kabir na ganin su a haka ya wani irin yanayi, jin wani daɗi da ya mamaye shi, da hawayen farin ciki ya zubo masa ba kaɗan ba. Yau da ya yi wa Najib abin da ya daɗe yana burin ya masa, abin da kuma ya kamata ya gode masa. Ya yi wa Najib abin da har ya mutu ba zai manta da shi ba. Ya yi wa Najib abin da zai dawomar da shi cikin farin ciki, wato ya aura masa Salma. Har suka shigo Salma bata san da sun shigo ba, hankalinta na kan Najib, tana tunanin yaushe zai farka. Mahaifin Salma da Sahabi lokacin da suka shigo, ganin halin da yake ciki da halin da Salma take ciki ne yasa su ma hawaye zubo musu. Dan su waje kawai Kabir yayi suka zauna. Wayar shi ya ɗauko ya koma gefe ya kira mahaifin Najib ya sanar da shi. Bayan sun gaisa ne ya kwashe labarin abin da ke faruwa ya sanar wa mahaifin Najib tun farkon haɗuwar Najib da Salma har zuwa yanzu lokacin da aka ɗaura musu aure. Hankalin shi ya tashi ba kaɗan ba, Ya yi sa'a ma yana ƙasar Najeriya, da haka ya shaida wa Kabir nan da awa 2 zai ƙariso garin Kaduna. Suna zaune jigum-jigum har tsawon awa 2 tana cika ko mahaifin Najib ya shigo asibiti da gudun shi tamkar wani ƙaramin yaro. Da sauri Kabir ya tarbe shi ya kai shi ɗakin da Najib yake ciki. Har lokacin kuwa gashin Salma yana baje akan fuskar Najib, ba a ganin fuskan shi sosai, yayin da ita ɗin ma tana kwance kanta na kife a ƙirjin shi. Kabir ne ya ƙariso kusa da kunnen Salma ya ce mata ta shiga mahaifin Najib. Hannun Najib ta suke da sauri, sai kawai ta ji shi ɗin ya yi sauri riƙo nata hannun gam. Da sauri ta ɗago kanta tana duban fuskar shi. Ba Salma ba, kowa da ke ɗakin sai da ya mamaki. Idanun Najib a buɗe yana kallon Salma, hawaye yana zuba daga idanun shi. Da sauri mahaifin Salma da mahaifinsa suka matso kusa da shi yana yi masa sannu. Baki bin su kaɗai yake yi da ido, amma babu bakin da zai iya amsa musu. Da haka likitoci ne suka zo suka kore su waje, sannan aka canza wa Najib ɗaki zuwa wani ɗaki na musamman. Ɗaki ne babba wadda babu mai shigan shi sai mai jinyarsa kaɗai aka amince ta shige, wato Salma. Guri suka samu suka keɓe inda aka sake maimaitawa mahaifin shi komai da komai. Mamaki suka ji, bai ji haushin aurawa Najib Salma ba, sai ma godiya da ya dinga yi wa mahaifin Salma da kuma abokinsa da suka yi wannan tunani. Inda aka gama komai da komai tare da godiya a gare su, Alhaji Hassan ya yi waya ya sanar da Hajiya Kaltume halin da ake ciki har da auren da aka ɗaura wa Najib. A wayar kuwa har da kuka ta yi na tausayin Najib ɗinta. A ƙarshe ta kashe waya a fusace tare da wani masifa da take yi. Najib ya yi kuskure da har ya faɗa tarkon son wata ‘ya mace a rayuwa ba ne ba. In dai suna na Kaltume, to haƙiƙa sai na hana ka jin daɗin auren da kai da wannan yarinyar da kake magana. Su ne kalaman Hajiya Kaltume na ƙarshe da ta furta su cikin fushi. Salma kuwa kowa ya ganta sai ya ɗauka tare suka yi ciwon nan, domin ita ma bakinta ya wani bushewa, ta daina magana sai dai ido. Babu yadda ba a yi da ita akan ta tafi gida ta bar Kabir ya kula da shi, amma sam ta ki amincewa da haka. Lokacin da aka takura mata ma kawai sai dai ta fara yi musu kuka. Hannun Najib yana haɗe da nata, kowane motsinta akan idanun shi, sai dai in yayi bacci kuwa take da lokacin da za ta samu nutsuwa. Hajiya Kaltume ta zo duba shi yayin da ta ga an Salama sai da numfashinta ya kusa tafiya saboda tsananin ƙirar da Allah ya yi mata. Haɗaɗɗiya sai ko mace ma za ta so ta ‘yar uwanta, bare kuma namiji. Nan take ta ji kishi da tsanar Salma sun baibaye zuciyarta, inda ta ayyana ta kowace irin hanya sai ta raba su. Wasa-wasa sai da Najib ya yi watanni 3 a asibitin nan kafin ya fara dawowa hayyacinsa, inda har ya fara magana. A cikin watanni 3 nan bai cika son surutu sosai ba, sai dai zama shiru. Idan Kabir ya zo duba shi, rufe idonsa kawai yake yi, saboda ji yake yi kamar zuciyar shi za ta fito idan ya kalle shi. Yanzu fa a kullum sai ya kwanta da Salma, ji yake kamar ya kashe shi saboda tsabar haushi. Kabir kuwa ya san Najib kishi yake da shi, shi yasa bai masa magana ba, don haka bai damu ba, sai dai dariya da yake yi domin abin dariya ya bashi. Mahaifin Najib kuwa ganin ya samu sauƙi ne yasa ya koma garin Kano, inda yasa aka gina wa Najib gidansa mai kyau. Flat biyu ne mai kyau a cikinsa, inda aka yi masa komai bisa jagoranci da umarnin Hajiya Kaltume ta bashi saboda a waje zai gina masa gida. Tsautsayi ya sa ya faɗaɗa mata, ya faɗa mata komai. Nan fa ta shiga fita, ta shiga ta nan ta fita ta can, ba abin da zai sa a yi masa gida a ciki. In aka wai a waje kai, ai ba za ta more rayuwa ba. Sannan da kanshi ya je har kasuwa ya komai da komai, ya haɗa lefe da kayan aure da komai da zai je duba Najib, ya kai su gidansu Salma tare da kuɗi naira miliyan 5 a matsayin dukiyar auren Salma. Yadda aka sallami Najib daga asibiti ba tare da an ce masa komai ba, ya warke raƙas, sai dai kafar shi da har yanzu ingisawa yake yi. Wannan takaitacce kenan. Tun da daɗewa yake so ya samu wadda zai tambaya, ya masa tambaya me yasa Salma take kwana a gurin shi, amma ya rasa wadda zai tambaya. Tun da safe Kabir ya zo a wata mota Mercedes Venza 4MATIC fara mai matuƙar kyau da baƙin gilashi. An yi wa motar decoration da kayan decorating mai kyau da su balan-balan da dai sauransu, kalar bulu da fari. Lambar motar kuma an sa masa Najib da Salma ne a jikin lambar motar gaba da baya, sai wani rubutu da aka rubuta "Happy Marriage Life Najib da Salma". Motar sai ɗaukar ido take gwanin ban sha'awa. A daidai ƙofar fitowa daga reception ɗin asibitin ya yi parking na motar ɗin, sannan ya shimfiɗa.
Aka shimfiɗa musu blue carpet har zuwa ƙofar motar tun daga bakin asibitin. Shi ma carpet ɗin nan haka an rubuta masa "Happy Married Life Najib da Salma" da fari rubutu. Shiga cikin asibitin yayi har zuwa lokacin Najib na zaune shiru yana kallon Salma da ke ƙoƙarin zuge zip ɗin riganta ta kasa. Miƙewa yayi a hankali, kafansa na ɗingishi, ya ƙariso gurinta. Sai ji kawai ta ya cire hannunta ya ja mata zip ɗin nan, sannan ya koma ya zauna a gurin zaman shi. Kabir ne ya shigo ɗakin da sallamarsa, hannun shi riƙe da fulawa mai kyau, ita ɗin ma blue ne da fari. Najib na ganin shi ya kau da kanshi gefe, dariya kawai ya ƙarisa gurin shi ya ce, "Ango, ka sha kamshi, ina taya ka murnar fara rayuwa, sabuwar rayuwar aure. Allah ya sanya alkhairi abokina." Ya miƙa masa fulawa. Kan Najib ya ƙara ɗaurewa da jin maganar da Kabir ya gaya mishi. Kallo ya bi shi da shi. Kabir ganin Najib ba shi da niyyar amsa fulawar ne yasa ya kamo hannunsa ya damƙa masa, sannan ya ce, "Ka taso, kar mu yi dare a hanya." Salma ce ta fara miƙewa, sannan Najib, amma shi ba shi da niyyar tashi. Ganin hakan ne yasa Salma ta matsa kusa da shi ta miƙa masa hannunta alamar ya kama. Shashin da Kabir yake ya kalla saboda yana tsoro riƙe hannunta a gaban shi. Gyaɗa masa kai kawai Kabir ya yi, don haka ya miƙa hannunsa ya ta miƙar da shi tsaye suka fice daga ɗakin ɗin. Kowa sai barka yake yi masa na samun sauƙin da ya yi. A lokacin da suka iso bakin ƙofar fita kuwa, sosai abin ya bashi mamaki ganin nurse ɗin da suke asibitin a tsatsaye gefe da gefe. Nurse ɗin da suke asibitin duka sai watsa masa fulawa suke a kansu, Nazib da Salma. "Me hakan ke nufi?" cewar Nazib. Haka suka ci gaba da takawa har gurin mota aka buɗe musu suka shige, inda aka dinga watsawa motar fulawa. Kabir ne ya shiga ya ja su zuwa gidansu da Salma. Nasiha baban Salma da mamanta suka yi musu. A lokacin ne Nazib ya fahimci an ɗaura masa aure ne da Salma. Kallon su yake tamkar wani wawa, domin shi dai ya san sai an yi idda ake ɗaura aure. To suna su me yasa aka ɗaura aure bayan Salma bata yi idda ba? Kanshi yayi mugun ɗaurewa, ya fito ƙofar gida, bai san ma me zai yi ba. Kowa ya ce su ɗaura mishi aure da ita, oho, shi fa ba son ta yake yi ba, amma babu komai, ya amsa zai tafi da ita, za ta gane kuranta, domin ya fahimci ita ce take matuƙar son shi, don haka zai maganinta. Salma sai kuka take yi. A haka aka rako ta zuwa mota da kayanta na sawa aka kawo ta, da kuma kayan lefen da aka kawo mata aka sa a mota zuwa gidan Kabir. Aka kwaso mata kayanta na gidan Kabir. Kin motan Kabir ya miƙa wa Nazib ya ce, "Wannan taka ce," yana dariya. "Babu wanda ya fi ka sanin darajar Salma, don haka sanin da na san sai na fi ko wayo Allah, sai ka fi kowa iya kula da ita da kuma jan mota a hankali." Ya miƙa masa ki. Amsar kin ya ransa a ɓaci domin haushin Kabir da ya fara ji a yanzu. Shiga mazaunin direba ya yi, Salma ta shigo gefe, aka kulle musu mota. Yan uwan Salma mutum huɗu ne kaɗai da za su raka ta, inda suka shige motar da Kabir ya saka aka kawo masa, shi ma ya shige nashi, ya bi su a baya, suka kama hanyar garin Kano domin raka ango da amarya zuwa gidansu. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafi na shida. Tafiya suke babu wadda ke yi ma ɗan uwansa magana. Salma ce ta danne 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 take a wayar ta, hankalinta a kwance. Waigowa Nazib ya kalle ta, ya ja dogon tsaki ya ce, "Dube ta dan Allah, sai ka ce ba ita ce take ta rusa kuka ɗazu ba, ashe kukan munafurci ne." Dago idanunta ta yi ta kalle sa, ta yi masa fari da ido cikin wani salo wadda ya haddasa kan motar kusan kwacewa daga hannun Nazib, don har sun ɗan sauka daga titi. Da sauri ya dawo da su kan titi. Suka bir da suke bayan su har sun fara sallallami. Domin shi Salma ta yi sannan ta ce, ta ƙara kashe masa ido, "To don na yi kuka ɗazu sai maka aka yi dawwama zan yi ina yin kuka? Wadda na yi ɗin ma don kar a ce ban yi shi ba ne." Tsaki kawai ya yi tare da cewar, Allah dai ya tsine wa munafuki wallahi, kuma na ga alamun kina cikin munafukai. Shewa Salma ta yi tare da tuntsirewa da dariya ta ce, "Doctor kenan, gwanda ni kalar tawa munafurcin sau dubu akan naka, saboda ni nawa bai illata ni ba." Uban tsaki ya ja tare da jan birki, sannan ya koma gefen titi ya fakin. Zawo ta yi jikin shi da ƙarfi ya fara zaro mata ido game da cikuikuye ta cikin gilan da aka rufe ta da shi, ya ce, "Ni ne munafukin? Munafurcin me nai da har ya illata ni?" Yayi magana cikin fushi. Ido Salma ta zaro dan gani take kamar dukanta zai yi. Kabir ne ya fakin da sauri ya fito ya nufo motar dan ganin me ke faruwa. Ta gilashin motar ya leƙa, ganin Salma ne a rungume a jikin Najib ya sa shi ya fashe da dariya. Wato soyewa suke yi akan hanyar ma Ba za su jira isa ba, ya juya kawai ya koma motar shi ya ci gaba da dariya abin shi. Da 'yan uwan Salma suka tambaye shi ya ce, "Kun san daga asibiti ya fito, ya gaji ne, shi yasa suke dan hutawa." Allah sarki, rayuwa kenan. Duka duka nan zan huta cikin littafi na shida. A yi min haƙuri, mu je zuwa littafi na bakwai, shi ma tare suke nan jin yadda za ta kaya.